أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، jama'ar musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu dama a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda muka saba karatu na sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wannan littafi na Alhayatun Nabawiyya. Yau Asabar 12 ga watan Sha'aban, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wacce ta zo daidai da 31 ga watan Yanairu, wato Januwari kenan, miladiya 2026. Za mu ci gaba da wannan karatu namu na sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wannan littafi na Alhayatun Nabawiyya na shehin malami a Sheikh Dr. Abdulwahab At-Turairi, Allah ya saka masa da alkhairi. A wannan yammaci za mu gabatar da darasi na 26, kuma ci gaba ne da bayani akan fa'idodin karatun sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zuwa yanzu mun ɗauki makonni ko darussa za su kai kamar huɗu, har da wannan da za mu gabatar na yau. Duka muna bayani ko muna karanta bayanai dangane da abin da ya shafi fa'idoji da amfanin karatun sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A darasin da ya gabata mun fara karanta ko mun yi nisa cikin karatu da bayani akan fa'ida ta biyu, baicin mun gama karatu akan fa'ida ta farko, wacce take ita ce fa'ida ta samun ƙaruwar imani, ƙaruwar imani da manzancin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi, ƙur'ani. Fa'ida ta biyu wacce muka yi nisa wajen karanta bayanai a kanta ita ce fa'ida ta ƙauna, wato sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ƙara mana ko kuma tana ƙara mana ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sansa, domin yayin da kake ƙara sanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunarka da sansa da sanka saboda jin irin halayensa da ɗabi'unsa na nagarta sallallahu alaihi wasallam, wannan zai ƙara sa ka ƙara jin ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun yi bayani ko an kawo bayanai dangane da fa'idar son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fa'idar ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta farko ita ce cewa son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi wato imani ne. Don haka aƙida ce son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi ba shi da zaɓi dangane da ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sonsa.
Wanda kuma wannan, kamar yadda muka karanta, shine babban abin da zai kusantar da bawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama, kamar yadda muka karanta hadisi. Gabar ƙarshe, wato daidai gabar da muka yi magana muka karanta a darasin da ya gabata, shine kissar Sumamatu ibn Athal. Wannan wato misali wanda zaka ce sarki ne a ƙabilarsa, wanda aka kamo shi, irin mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, duk da irin tsananin gaba da tsananin ƙiyayya da yake da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa mu'amala, wannan ya yi masa tasiri. Ya zaci kawai saboda irin ta'anniti da ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, da barnar da ya yi da ta'addancin da ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da aka kamo shi ya sakankance kawai cewa kashe shi za a yi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa kyakkyawar mu'amala, wannan ya yi masa tasiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tilasta masa ya musulunta ba, bai tilasta masa ya musulunta ba, kawai ya mu'amalance shi mu'amala mai kyau. Daga ƙarshe bayan shi ya sakankance cewa kashe shi za a yi, sai manzon Allah sallallahu alaihi kawai ya ce a sake shi ya tafi. Amma ana sakinsa ya je wani ɗan rafi ya yi wanka, sai ya dawo kawai ya furta kalmar shahada ya musulunta. Kuma bayan ya musuluntan yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, ya ce, ya Rasulallah, wallahi fuskarka ba fuskar da da nake ƙi a duniya kamar fuskarka, amma yanzu wallahi ba wanda nake ƙauna, babu kuma wanda nake ƙauna fuskarsa kamar fuskarka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi tasiri ga Thumama ibn Athal, haka kuma ko a gare mu mu musulmi, karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa'idarta ita ce wato ta sa mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba da wannan bayani inda malam Allah ya saka masa da alkhairi ya ce, walamma quddima Zaid ibn Dathina lil qatl qala lahu Abu Sufyan anshuduka Allah ya Zaidu atuhibbu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam indana al'an fi makanika nadribu unuqahu wa annaka fi ahlika? Qala wallahi ma uhibbu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam al'ana fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun tu'dhi wa inni jalisun fi ahli. Qala Abu Sufyan ma ra'aytu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Muhammadan. Wannan Zaid ibn Dathina sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ansare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 3 bayan hijira, bayan yaƙin Uhud, sai wata ƙabila Huzail da suka musulunta, suka nuna sun musulunta, sai suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura musu waɗanda za su karantar da su addini. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura masa sahabbansa guda 6. Ciki ya shugabantar da Abu Marsad ibn Marsad al-Ghanawi, ya shugabantar da shi akan waɗannan mutane 6. Amma da suka je an aika su da sunan su karantar da waɗannan mutanen, amma da suka je wajensu sai mutanen suka yaudare su. Suka yaudare su kawai ba su yi aune ba, sai suka ga an kewaye su da makamai. Shine sai suka ce Wato ainihin misali suna so su yi musu alkawari su dai ba za su kashe su ba, amma wato ainihin misali za su kai su wajen mutanen Makka, kuma babu alkawarin za a halakar da su. So wasu daga cikinsu, musamman shi shugaban Abu Marsad al-Ghanawi, shi ya ce shi kam ba shi da aminci akan cewa wai mushrikai za a yi amana da su, musamman a daidai wannan gabar, ba a kai gabar da suka ji jiki sosai har aka za a shiga amana da su ba. Don haka suka far musu har sai da suka kashe su a lokacin. Amma da shi wannan Zaid ibn Dathina da kuma wato ainihin misali wani Khubayb ibn Adi, sai suka ba da kansu akan cewa wato ainihin misali ba laifi, za su iya wato amincewa da su. Amma da suka tafi da su, sai suka je suka sai da su ga mushrikan Makka. Shi wannan Zaid ibn Dathina, sai wani Safwan ibn Umayya ya saye shi. Shi kuma Safwan ibn Umayya, babansa shine Umayya ibn al-Khalaf ko Umayya ibn Khalaf, ɗaya daga cikin manyan kafirai, manya-manyan kafirai waɗanda suka yi gaba mai tsanani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Umayya ibn Khalaf. An kashe shi a yaƙin Badar. To don haka shi wannan ɗan nasa sai ya sayi wannan sahabin Zaid ibn Dathina, ya saye shi da zimmar da niyyar cewa zai ɗauki fansa a kansa ga jinin mahaifinsa da aka kashe a yaƙin Badar. Don haka ya saye shi da wannan niyyar cewa zai kashe shi a matsayin mahaifinsa, babansa da aka kashe shi a yaƙin Badar. To shine wato ainihin misali suka ɗaure shi, aka fitar da shi daga garin Makka. Tun a lokacin jahiliya, tun suna jahiliya suna kiyaye hurumi na Makka a matsayin harami. Don haka suka fita da shi daga cikin harami. Duk wanda ya saba zuwa Saudiya ai zai ga inda ake sa signboard, ko ba haka ba? Haram ends here, wato boundary na harami ya ƙare. To don haka sai suka fitar da shi daga cikin harami, suka kai shi wani wuri da ake ce ma Tan'im. Tan'im ɗin nan yanzu in kana zuwa zaka je, akan je wurin a je a ɗauko wato niyyar umra, a shigo a yi umra. So don haka sai suka kai shi wannan wuri da ake ce Tan'im. To shine da suka kai shi, suka ɗaure shi, suka ƙaddamar da shi za a kashe shi. Shine sai Abu Sufyan, lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, kaga shekara ta 3 ne bayan hijira, lokacin suna cikin tsananin gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi Abu Sufyan ya musulunta ne bayan fatahu Makka. To don haka a lokacin shine Abu Sufyan, bayan an bijirar da wannan Zaid ibn Dathina za a kashe shi, shine sai yake tambayansa, an shi dukallaha ya Zaid, ina haɗa ka da Allah ya kai Zaid, atuhibbu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam indana al'an fi makanika, yanzu zaka so ko kana son a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana wurinmu, yana cikin irin wannan matsaya da ka samu kanka a ciki? Nadribu unuqa, za mu sare wuyansa. Za ka so a ce manzo Allah sallallahu alaihi cikin wannan halin da kake ciki, kamar yadda ma'ana za mu sare wuyanka, kana so a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan yanayi da kake ciki, za mu sare wuyansa?
Wa annaka fi ahlika, kai kuma kana cikin iyalinka, kana zaune hankalinka kwance, zaka so haka? Qala, sai Zaid ibn Dathina ya ce, wallahi na rantse muku da Allah, ma uhibbu, bana ƙauna, bana son anna Muhammadin al'ana fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shaukatun tu'dhihi. Wallahi bana so, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi ya zo ya samu kansa a yanayin da nake ciki ba, a'a, a inda manzon Allah sallallahu alaihi yake a yanzu haka a Madina, to bana son a ce kaya ta soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle a ce a kawo shi ya shiga cikin wannan yanayi. An fahimta ko? Ya ce wallahi ba na so na jima cewa manzo Allah sallallahu alaihi inda yake kaya ma ta soke shi, ba wai a zo a yi maganar an ɗaɗɗaure shi za a halakar da shi ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa anni jalisun fi ahli, kuma a ce ina cikin iyalina, ina cikin iyalina ina zaune, na ji cewa ma ƙaya ta soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Abu Sufyan yake cewa ma ra'aitu minan nasi ahadan, ma ra'aitu minan nasi ahadan, wallahi ban taɓa ganin wani mutum yuhibbu ahadan, yana son wani, ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke ƙaunar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa gani ba yanda suke ƙaunarsa sallallahu alaihi wasallam. Ce ban taɓa ganin wani mutum yana ƙaunar wani kamar ƙaunar da sahabbai suke yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya sa mu dace. Mahallu shahid din a nan shine rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fata an fahimta. Rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana ƙara ma musulmi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ba mu rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yaya za a yi mu kasance mu ji cewa muna rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine lizimtar sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda a wancan gaba na kawo baiti na malami da ke cewa ahalul hadisi hum ahalur rasuli sallallahu alaihi wasallam wa in lam yazhabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma'abuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke lizimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum malam ana cikin qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullahi, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ka kasance kullum kana lizimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum, to ka kasance ahlul hadith. Yace hum ahlur rasul, su ne ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kullum kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam yashabu nafsahu, ko da shike ba su sahibanci gudan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, anfasahu sahibu, suna abota ko suna sahibantar numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbai suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu tasiri suke ƙaunarsa, to karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar tarayya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Wanda muna fata wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda rayuwarsa ta yi tasiri ga sahabbansa, wato ainihin misali suka ƙaunace shi. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga cikin fa'idoji na sira, na karatun sira, shine ba kawai a rinka karatu sururu ana jin daɗin ƙissa da labarbaru na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ba. A'a, fa'idar ita ce Wane tasiri wannan zai maka a rayuwarka? Ya za a yi maka tasiri ka ƙaunaci manzon Allah sallallahu ka riƙa jin tarayya da manzon Allah sallallahu kamar kana rayuwa tare da shi ne? Ina jin a nan na ba da labarin wani littafi na wani bajamushe musulmi, Ahmad von Denffer. Bajamushe ne German da ya musulunta, wanda ya rubuta abin nan littafi da ya kira shi A Day with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. A Day with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, yini guda tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi littafin, ya tsara littafin ta yadda wato ainihin misali kamar kai ne ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zauna da shi na yini guda tun daga lokacin da ya tashi daga bacci sallallahu alaihi wasallam har fitowarsa masallaci da asuba, kuna tare. Ina fata na fahimta. Daga lokaci kaza me yake yi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Yace A Day with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Don haka karatun sira kamar muna ɗaukan kanmu ne, ina fata na fahimta, muna rayuwa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkan yanayinsa. A karatun sira za a kai ka masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi tarayya da manzon Allah a cikin masallaci. A kai ka kasuwa, ko ba haka ba, yanda ya mu'amalanci mutane a kasuwa, ko yanda ya gudanar da kansa a kasuwa sallallahu alaihi wasallam. A kai ka fagen yaƙi ko tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kai ka cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji yadda yake rayuwa da iyalinsa. A kai ka wato ainihin misali hajji da umra, ka ji kamar kana umra tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sai ka ji ka kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sai ya ƙara maka wato ainihin misali abin nan kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙauna gare shi. Kamar har wa yau yadda nake faɗar wasu baitoci da aka yi na wato kirari ga littafin Imamu Tirmizi, Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, wanda ya rere wato irin ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maɗaukaka, halaye na nagarta. To kirarin da wani malami wanda ya ta haƙiƙin littafi ya yi ga littafin yake cewa: in fatakum an tarauhu bil uyuni fama yafutukum wasfuhu hadhi shama'iluhu mukammalu dhati fi khalqin wa fi khuluqin wa fi sifatin fala tuhsa fada'iluhu. Idan ba ku samu ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ido da ido, fama yafutukum wasfuhu, ai siffarsa ba za ta ɓuya muku ba. Hadhi shama'iluhu, ga halaye da ɗabi'u hadda wato siffofin halitta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, Imamu Tirmizi sai da ya kawo hadisai da kusan kawai kamar wato hoton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka karanta, domin hatta irin yadda yanayin gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da wato misali yadda faɗin goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda ƙwayan idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, da yadda fuskarsa gaba ɗaya take, da yadda gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da yadda karan hancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da yadda kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da yadda faɗin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da yadda tsintsiyar hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, da yadda yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, da dariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da murmushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sassarfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yanayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shine Imam Tirmizi ya kawo a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Da haka ya ce in baka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido ba, ga siffofinsa wanda in kana karantawa sai ka ga kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aje maka hotonsa ne a gabanka, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Don haka daga cikin fa'idar karatun sira shine wato a samun ƙarin ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Wa hadhihi al-mahabba, wannan soyayya da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, samaratul imani was suhba, wato su ne fa'idar imani da kuma abota da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kamalul ma'rifati bihi, da kuma cikar sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai gadar ma mutum son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa. Wa hakaza kullu man qara'a sira, to haka nan ne duk wanda ya karanci sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, izdada ma'rifatan bin nabi sallallahu alaihi wasallam, saninsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙaru. Wazdada lahu hubban, in ku saninka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaru, to sai ka ji soyayyarka da ƙaunarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙaru. Wa asmarat tilkal qira'atu fi qalbihi thamaratan azima, don haka wannan karatun sira ɗin sai su haifar maka a zuciyarka ko su gadar maka a zuciyarka wato wata wato fa'ida mai girma, yarfa'u Allahu biha fil janna ila manazili man ahabba, wanda wannan zai sa Allah ya ɗaukaka ka a aljanna zuwa ga wato ainihin misali masaukai na waɗanda suka yi soyayya don Allah. Kuma kamar yadda muka karanta hadisi, ƙaunarka ga manzon Allah sallallahu ita za ta sa ka ka kusanci manzon Allah sallallahu alaihi, kamar yadda manzon Allah ya ce mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Allah ya samu kusanci da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan gaba ta bayani dangane da fa'idar wato samun ƙauna da cikar soyayya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu shiga fa'ida ta uku. Malam ya ce as-samaratul ilmiya, fa'ida ta ilimi. Mun yi fa'ida ta farko, ita ce fa'ida ta imani, cewa wato karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙara mana imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma fa'ida ta biyu, karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙara mana wato ƙauna da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai fa'ida ta uku shine wato fa'ida ta ilimi, cewa karatun sira daga cikin fa'idodinsa shine samun ilimi, ingantaccen ilimi. Ba kawai ilimi dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu ba, a'a, ilimi na addinin baki ɗaya gaba ɗaya. Wa zalika bi istikhraj al-ahkam al-fiqhiyya. Wannan fa'ida ta ilimi za ta samu ne ta hanyar cewa daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya fitar da wato hukunce-hukunce na fiqihu allati tadammanat hasiratun nabawiyya, irin hukunce-hukuncen da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kunsa, wa dallat alaiha ahdathuha, kuma irin abubuwan da suka faru a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kunshe da hukunce-hukunce na fiqihu. Ashe kenan karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samar mana da ilimi. Daga cikin ilmummuka na addini za mu samu ilimi na fiƙihu daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna thammata ahkaman kathira, domin tabbas akwai hukunce-hukunce masu yawa. Yumkin liman yamtalikul malakatal fiqhiyya, Wal qudrata ala al istinbat an yastakhrijaha min as-sirati an-nabawiyya. Duk wanda ya mallaki wato ƙarfi na ilimi, wanda duk ya mallaki ilimi da fahimta, ma'ana duk wanda Allah ya sa yake da ahaliya ta ilimi wanda zai ba shi damar ya iya wato istinbadi, wato ya iya tsago ko ya iya fito da hukunce-hukunce na fiƙihu, to tabbas zai samu hukunce-hukuncen fiƙihu da yawa daga cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama huwa sha'anu ma'a sunnatin nabawiyya, kamar yadda al'amarin haka yake dangane da karatun hadisai, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi, kamar yadda ake fito da hukunce-hukuncen fiƙihu daga hadisan manzon Allah sallallahu, to haka za a iya fito da hukunce-hukuncen fiƙihu waɗanda suke ma a aikace daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zai yi bayani nan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hakaza yu'akkidu bi kulli wuduhin, ko yu'akkadu bi kulli wuduhin, haka za a ƙarfafa a tabbatar da bayani garai-garai anna sirata, wato ya kamata a tabbatar kuma a ƙarfafa cewa sira, ita sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tuqra'u lil mat'a kawai, wato ba a karanta sira dan kawai a ji daɗin labari. Kada ya zan karatun sira kawai ana yi ne kawai dan a ji daɗin labari. Ina fata an fahimta, kamar yadda da lamarin yake. Ya kamata wa inna ma tuqra'u lil ilm, kamata yayi a zan karanta sira saboda ilimi, saboda samun ilimi, ilmummuka daban-daban wanda za mu yi bayani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba kawai a riƙa karatu sira ana ba da labari kawai ana jin daɗi, kamar yadda masu wa'azin turmi al-qussas, ko kun san da akwai wanda suke al-qussas, masu wa'azin turmi, aikinsu kawai shine su zauna su rinka sharara labari na ƙarya da gaskiya. Ba kowa ya san labarin. Ai kwanakin baya na yi magana a nan akan abin nan yaƙin mai bayanin yaƙin Tabuka, ko da ai da a nan ƙasar Hausa shekara kusan 30 zuwa 40 da suka wuce, ai wannan kaset ɗin na mai yaƙin Tabuka, ai ba kaset ɗin da yake da wato mene zan ce yake da farin jini, yake da tagomashi a wajen mutane kamar kaset ɗin yaƙin Tabuka. Kuma duk soki burutsu ne fa, duk soki burutsu, duk ƙarya ne kawai duk yaƙin Tabukan nan. To amma irin wannan aka fi so. Kasan lokacin da yake abin nan, ita kanta rikoda ma ba gidan kowa ke da ita ba. Na haka sai ga an zauna a gindin rikoda an sa yaƙin Tabuka ana ta ji da sauransu. To irin wannan karatun na sira ba shi da wata fa'ida. Amma karatun sira ya wajibi ne ya kasance ana yi don samun fa'ida ta ilimi. Iz annaha laysat qissatun madiya, domin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa labari ne kawai wai da ya shuɗe ba. Kissar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba labari ne da ya shuɗe an yi shi ya wuce ba, a'a, walakinnaha sunnatun baqiya. Sirar manzon Allah sunna ce mai wanzuwa, sunna ce tabbatacciya wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so duniya ta gudana akai. Ina fata an fahimta. Da haka ba labari, ba tatsuniya bace sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tatsuniya bace, sunna ce wanzajjiya mai tabbata mai dawwama wadda ake so duniya ta rayu a kanta kuma ta gudana a kanta. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Dan haka kissar manzo, sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tatsuniya ce da za a karanta kawai shikenan a ji daɗi a yi nishaɗi ba. A'a, sunna ce wacce take wanzajjiya, tabbatacciya, mai dawwama. Wahina naqra'u sirata, da haka lokacin da duk muke karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nanzuru ilaiha, kuma muke kallanta, min hadhihi zawiya, ta wannan zawiya, ta wannan mahangar, sana'khudhu min fawaida, to da anan ne za mu riƙa samun fa'idoji, wadurusa, da darussa, darussa na rayuwa, wal'ibar, da abubuwan lura da abubuwan izina, abubuwan da ya kamata a ɗauki darasi a kansu na addini da rayuwa, wal ahkama, kuma mu fitar da hukunce-hukuncen da za mu gudanar da rayuwarmu a yau. Kama fa'alal Imam Ibn al-Qayyim, kamar yadda Imam Ibn al-Qayyim ya yi fi kitabihi, a littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad. Wannan littafi ne da Ibn al-Qayyim ya rubuta, littafi ne mai fa'idar gaske dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tsara shi a ta wannan mahanga ta cewa wato misali ya gabatar da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar wato yadda za a fito da hukunce-hukunce da darussa na rayuwa da addini. Allazi arada fihi ahdas as-sirata ma istikhlass al-ahkam minha. Ibn al-Qayyim a wannan littafi na Zadul Ma'ad, ina jin akwai lokacin da na ji Malam Daurawa yana karanta wannan littafi a wani majalisi nashi, Zadul Ma'ad fi Khairi Hadil Ibad. So don haka ya tsara wannan littafi nasa ta hanyar bujiro da wato irin ahadath, abubuwan da suka faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga sunan abubuwa kamar yadda aka canja alƙibla daga Masjidul Aqsa ila Masjidil Haram, kaga wannan hadath ne ko? Ko kamar yadda wato ainihin misali aka ya tura sahabbansa suka tafi Habasha suka yi hijira, kaga wannan hadas ne. Kamar yadda aka yi yaƙoƙi, kamar yadda ya yi hijira sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Wato Imam Ibn al-Qayyim ya bijirar da duk irin abubuwan da suka faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar fito da hukunce-hukunce na addini da hukunce-hukunce na fiƙihu da suke ta'allake da waɗannan abubuwa da suka faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama anna hunaka man jarrada al-fawaid at-tarbawiyya min as-sira, kamar yadda kuma cikin malamai akwai waɗanda suka rubuta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda suka yi ƙoƙari wajen gabatar da sirar shine suka yi ƙoƙarin fitar da darussa na tarbiyya. An fahimta ko? Darussa na tarbiyya, kama fa'ala al-ustaz Mustapha Sibai, al-ustaz Sheikh Mustapha Sibai fi kitabihi, a littafinsa Asiratun Nabawiyya, sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam durusun wa ibar. Kaji shi yadda ya gina littafin nasu kenan, sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darussa da kuma ababen lura, ababen izina. Don haka ba wai kawai ya gabatar da labari ba ne, amma a kowace gaba sai ya tsaya ya fito da darussa da ya kamata musulmi ya fuskanta da kuma ibar, wato ababen lura, wato daga darussan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi ne shi ma mai muhimmancin gaske ga duk wanda yake so ya yi karatu na fahimta ga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya samu wannan littafi na Sheikh Mustapha As-Sibai zai ga fa'idoji da yawa.
Wa Sheikh Al-Buti, akwai Sheikh Mustapha Al-Buti a littafinsa Fiqh Sira, Fiqh Sira, wato fiqhun sira. Shi kuma ya yi ƙoƙarin fito da hukunce-hukuncen fiƙihu daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma littafi ne mai fa'ida. Kamar Dr. Zaid ibn Abdul Karim Az-Zaid fi kitabihi, shi ma littafinsa Fiqh Sira, fiqhun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa gairi zalika min al-kutub, da sauran waɗansu littattafai. Kamar akwai wani babban malami, yana daga cikin manyan malamai da a jami'ar Islamiyya ta Madina, Akram Diya'ul Umari, wanda a cikin littattafan da ya rubuta na sira akwai Asiratun Nabawiyyah Sahiha. Sannan kuma daga cikin littattafansa akwai Al-Mujtama'un Nabawi fi Ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Mujtama'un Nabawi, wannan littafi yana da ƙayatarwa, wato an fassara shi da turanci cewa The Madinan Society at the Time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The Madina, wato yayi ƙoƙarin fito da yadda rayuwa take a Madina lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yana suranta muku yadda Madina take, ina fata fahimta, da yadda rayuwa take, kamar wani majigi na rayuwar sahabbai a Madina, Al-Mujtama'un Nabawi fi Ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga irin waɗannan wato littattafa na sira su ne za su iya, wato misali, za su suna gabatar da sira a wata irin siga, rayayyar siga, ina fata fahimta, a matsayin labari ne wanda shike rayayye, wanda har yanzu yake da dacewa da zamaninmu. Da turanci ka ce wato suke fito da relevance na rayuwar manzon Allah da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan zamani. Kuma ko a nan ƙasar mu ma ba a bar mu a baya ba. Shehin malami a Sheikh Al'allama Abdullahi ibn Fodi, shi ma ya rubuta littafin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan siga, wanda wato yake cewa Diya'u Ulul Amri wal Mujahidin, Diya'u Ulil Amri wal Mujahidin fi siratin Nabiyyi wal Khulafa'ir Rashidin. Diya'u Ulil Amri wal Mujahidin. Kasan littattafansa shi yawanci diya da kalmar diya, Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al ahkam, Diya'us Sultan, Diya'ul Umara, Diya'ut Ta'wil. Haka duk littafinsa suke. Da haka littafinsa na sira ya kira shi Diya'ul Umara'i wal Mujahidin fi siratin Nabiyyi wal Khulafa'ir Rashidin. Wato ma'ana kamar haske ne da jagora ga shugabanni daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ainihin misali khulafa'ur rashidin. Kaga shi Abdullahi dan Fodiyo abin da wato yayi ƙoƙarin fitowa da shi daga sirar manzon Allah, wato darussan da shi yayi ƙoƙarin fitowa da shi daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine darussa da suka shafi salo na shugabanci da tsarin shugabanci da yadda ake tabbatar da adalci a shugabanci, da abin da ya shafi hukunce-hukuncen yaƙi da hukunce-hukuncen zaman lafiya, da abin da ya shafi tsarin diplomasiya. Ina fata an fahimta. Diya'u Ulil Amri wal Mujahidin fi siratin Nabiyyi wal Khulafa'ir Rashidin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum ajma'in. Hina naqra usira, dan haka duk lokacin da muke karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nastanbidu minha al-ahkama, muke ƙoƙarin fito da hukunce-hukunce daga cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hayatina, hukunce-hukuncen a rayuwarmu, sanajidu fi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam zawjan ahkam az-zawaj. Za mu fito da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa namiji. Kaga daga nan sai mu samu hukunce-hukuncen rayuwar aure, ko ba haka ba, da haƙoƙin ma'aurata. Wa fi hadihi fi safar, yayin da muka zo ba da wato karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanayinsa a cikin hali na tafiya, za mu fito da ahkamar safar, za mu fito da hukunce-hukuncen tafiya.
Abinda suka shafi hukunce-hukuncen tafiya. Wa fi hadi fil jihadi, yayin da muka karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da shiriyarsa, wato a game da jihadi, a hakamal qital, za mu iya fito da hukunce-hukuncen yaƙi, domin musulunci yana da hukunce-hukuncen yaƙi wanda a yanzu za ka ga wato ainihin misali waɗannan dabbobi da suke jagorantar wato duniya ta fuskar ƙarfin soja da sauransu, wanda za ka ga wato ainihin misali da kuma suke ƙaryar human rights, ina fata an fahimta, suke ƙaramin ƙaryan human rights, wato za ka ga maƙaryata ne, maƙaryata ne na ƙarshe na ƙololuwa, suna ƙaryan human right, amma suna zuwa su kashe mata da ƙananan yara da jarirai, suna jefa bama-bamai a kan asibitoci, suna jefa bama-bamai a kan makarantun yara. Ba haka ba ma, sun hana a shigar da abinci. Manzo Allah sallam, in muka zo karatun sira za mu ga yadda ke hana kada a kashe tsofi, kada a kashe mata, kada a kashe ƙananan yara, in dai ba zuwa fagen yaƙi suka yi suna taimaka ma mayaƙa ba. Kada abin nan a halakar da gonaki da lambuna, kada abin nan a kai hari akan wato wuraren ibada, majami'ai da sauran wuraren ibada na Yahuda ko na Kiristoci. Wannan shine human right. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine Amnesty International na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka kaga karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk zai fitar mana da wannan. Allah ya sa mu dace. Wa fi alaqatihi ma'al musalimin min ghairil muslimin, da irin alaƙar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da waɗanda yayi yarjejeniyar sulhu, yarjejeniyar zaman lafiya da su, cewa ba su musulunta ba, amma ya yi yarjejeniya ta zaman lafiya da su. Za mu ga yadda manzon Allah sallallahu ya zauna da waɗanda suke ba musulmi ba. Kaga za mu samu hukunce-hukuncen na yadda ake zama da waɗanda suke ba musulmi ba, sallallahu alaihi wasallam. Hakanan hadihi wa hakaza fi baqiyati ahwalihi, hakanan kuma za mu gani a sauran ahwal, yanayi daban-daban da haloli daban-daban da al'amura daban-daban na hayatihi, na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi wannan shine karatunmu na ƙarshe kafin Ramadan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma akwai buƙatar a ƙara faɗaɗa bayani akan wannan fa'ida ta ilimi, wato mu ƙara faɗaɗa bayani na ma banda wato wasu fuskoki na wato misali irin ilimin da za mu samu daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi da sirarsa. A gurguje bari a faɗi guda huɗu tun da ba lokaci. Na farko, ƙarin samun ilimi wato ta fuskar ilimin da ya fi komai a duniya shine ilimin tauhidi, ko ba haka ba? Sirar manzo Allah sallallahu alaihi za ta ƙara fito mana da ilimin tauhidi, domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, amma wallahi inni la a'lamukum billahi wa atqakum lahu, ni na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. Da haka kaga in muna karanta rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu fi wato misali ƙara fahimtar tauhidi, da kuma wato tauhidi ya ƙara shigar mu, ya ƙara ratsa mu, da kuma wato misali ilimi na ilmummukan duniya baki ɗaya, banda wanda muka yi bayani na hukunce-hukuncen addini, to ilimi na fannoni na rayuwa na ilmummuka daban-daban wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu lokaci balle a yi bayanai da yawa, na fata an fahimta. Amma wato Tun da Ƙur'ani aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi yafi kowa sanin Ƙur'ani, sannan kuma Ƙur'anin nan duk ilimin da kake zato yana nan a cikin Ƙur'ani, sai dai kai fahimtarka bata kai ka riski wannan ba. Ina fata an fahimta. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sanin Alƙur'ani. Ƙur'anin nan kuma ya ƙunshi ilimin komai da komai. Don haka ta wannan fuska sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta sanar da mu ilmummuka na fannoni daban-daban. Yanzu idan ka karanta Tuhfatul Ahkam, Tuhfatul Maulud, Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim, kaga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta yanda wato ake ɗaukar ciki da sauransu, sai kaga wai a ilimin biology da muke karanta su maganan chromosomes da waye da sauransu, meye suka, wani abu ne sabo? Sai kaga babu wani abu sabo da wato misali masu biology suka gaya mana. Ko kuma in ka koma Qur'ani, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqnal nutfata mudghatan fa khalaqnal mudghata izaman fakasawna al-izama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ayoyi ne da ire-iren wannan ayoyin wanda aka saukar da su sama da shekara 1400, wanda a lokacin ba a san ma za a ƙirƙiri microscope, high definition microscope da zai fito da suran matakai da ɗan tayi a ciki yake gudana ba. Amma gashi a wannan littafi da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshi irin waɗannan ilmummuka, wanda Professor Keith Moore, in kana so ka yi googling Keith Moore, Canadian professor of embryology, wanda duk duniya ta sallama masa akan ilimin ɗan tayi, da aka nuna masa waɗannan ayoyi sai ya ce ba zai yiwu a ce wani ɗan adam ya san wannan ilimin a lokacin da aka saukar. Ya ce kai shekara 200 nan baya kafin a ƙirƙiri microscope, ba zai yiwu a ce wani ɗan adam ya san wannan ilimin ba. Don haka wannan littafin tabbas daga wajen Allah, from God, wannan littafin yake. Don haka ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma littafinsa da ya rubuta akan embryology, wanda duk duniya ake ɗaukansa a matsayin littafin da yake authority akan ilimin tayi, ilimin ɗan tayi, The Beginning Human, ya je ya yi revising littafin, ya shigar da ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka yi maganar ilimin ɗan tayi. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min, har zuwa ƙarshen aya. Ka gani? Allah ya sa mu dace. To da haka fuska ta biyu, fuska ta uku ta wato ainihin misali abubuwa na ghaibiyat, abubuwa na ghaibiyat wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su, wanda Allah ya sanar da su, ya sanar da shi wasu abubuwan da har yanzu a duniya ba su faru ba. Da yawa daga cikin abubuwan da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ga sunan suna ta faruwa, muna ganin su, da kuma waɗanda ba su faru ba, da sauran ilmummuka. Wato wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi ya kai shi inda Sidratul Muntaha, ko ba haka ba? Aka je ma wurin da mala'ika Jibril ce to ni bana wuce wannan matsayin inda aka tsaye da ni kenan. Shi ko yayi gaba, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Wanda aka kai shi can kuma aka nuna masa abubuwa. Ashe lallai in ka rayu tare da shi kana karanta sirarsa, zaka samu ilmummuka wanda babu wanda zai gaya maka wannan ilimin a duniya sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma da fuskar ilimi na rayuwa, fannoni daban-daban na rayuwa, misali ka ɗauki irin su ilimin hygiene, environmental hygiene, ko ba haka ba, personal hygiene. Personal hygiene ya nuna maka yadda in ka shiga banɗaki ka biya buƙatarka, ka wanke hannu, ko ba haka ba, ka wanke hannu ma da ƙasa, da duka wannan personal hygiene da yake cewa kada a rinka yin bayan gari A waje guda uku ko mala'anta, abin da za su janyo la'ana guda uku: bakin hanya ko bakin titi, da gindin bishiya mai inuwa ko inuwa bishiya mai ‘ya'ya ko da kusa da source na ruwa inda ake samun ruwa. Kada kaga wannan ai environmental hygiene ne. Ko la yabulanna ahadukum fil ma'ir rakid thumma yaktasilu fi, kada ɗayanku yayi fitsari, yayi bawali a cikin ruwan da yake stagnant water, sannan yayi wanka a ciki. Wannan environmental hygiene ne. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Don haka rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta gadar mana, sirarsa za ta gadar mana da ilmummuka ta fannoni daban-daban. Allah ya sa mu dace. Dole za mu dakata a daidai wannan gaba. In Allah ya kai mu bayan sallah, Allah ya kai mu bayan sallah, Allah ya nuna mana Ramadan, Allah kuma ya ba mu ikon ibada a cikin watan Ramadan. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.